Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV, yayin da muke kawo muku tarihin jihar Kano. Wato tarihin Kano ma tun kimanin shekara 1000 da ta wuce. Irin labarin nan da zaka ji suna cewa kunne ya girmi kaka, wanda labari ne wanda an yi abubuwan da daɗaɗɗen rubutu ne wanda aka samo shi tun a wancan lokutan. Abubuwan da suka gabata, kasancewar kowa yana da wato irin yadda tarihinsa ya taho, musamman a ƙasar Najeriya, inda zaka ga Yarbawa suna da tarihinsu na Oduduwa, inda an koma ɓangaren Inyamurai su ma suna da tarihinsu. Saboda haka idan aka dawo nan ɓangaren Hausawa suna da tarihinsu. Wayannan su ne manya-manyan yaruka wato na Najeriya wanda suka ginu kuma suke da tarihinsu kala daban-daban. Amma dai za mu ce tarihin ƙasar Hausa ya fi su, ya dame su, saboda wayewar ma da ake da ita ta ƙasar Hausa ta tun da ta fita su sai da Turawa suka zo, inda sannan ne ma suka sami kansu ake samun 'yan tarihe-tarihensu inda suka fito da wasu abubuwan. Saboda haka a wancan lokacin mun ba da tarihin Barbushe, irin yadda aka yi ya samu wato mulki kuma ake bautawa Tsumburbura. Saboda haka an ci gaba da bautar Tsumburbura, inda abin ya gawurta, mutane suke zuwa wato na ƙauye da na birni, inda ake cika a kan dutsen Dala, wanda nan ne inda gidan da Barbushe yake a saman dutsen Dala. Sannan kuma akwai wata wato bukka wacce ita ce bukkar Tsumburbura. Kowa ba da ikon shiga wannan bukkar sai dai Barbushe shi shi kaɗai. Mun faɗi yadda idan ya shiga cikin wato wannan bukkar tun wajen magariba ba zai fito ba sai washe gari, inda idan ya fito kuma yake samu yake gaggaya musu abubuwan da za a yi a wannan shekara, na daɗi ko na rashin daɗi, samun hatsi za a yi mai yawa ko abubuwa dai ga su nan dai, annoba za ta zo ko kaza kaza kaza, duk inda Barbushe matsayinsa na wakilin Tsumburbura yake fitowa ya kuma yi wannan bayanin. Kuma ba za su gushe ba, haka za su ga wannan abin, saboda sun yi imani da Tsumburburar da suke bautawa. Mun faɗi kuma inda wato shi Barbushen suke yin bautar, inda suke zuwa da baƙaƙen karnuka, baƙaƙen awaki, kaji baƙaƙe da sauransu, da irin wanda ake bautawa, wato inda ake yankawa wato Tsumburbura a madadin tsafin da suke yi, kuma take ba su wannan bayanai. Shi dai Barbushe shine wato wakilin Tsumburbura, shi yake jiyo labari daga wajenta kuma ya fito da shi ya bayar. Kamar irin yadda wasu da dama matsafa wato iskokan da suke bautawa suke ce musu, ku yi kaza, ku yanka mana kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ko kuma za ku samu kaza kaza kaza. Irin wayannan abubuwan suke yi kuma suke samun damar da har suke zuwa suke faɗa, kasancewar su gawurtattu ne. Mun faɗi kuma irin yadda Barbushe wato yake da hakimai, kamar akan wato a gefen Goron Dutse, Tunziga, a Fanisau, a Magon da dai gurare irin wayannan. A cikin irin wanda za ka iya cewa fadawan nasa akwai Jankare, Tunziga, waye, ga su nan dai irin wayannan sunayen nasu dai na maguza wanda kuma sun shahara. Saboda haka inda muka taho muke tafiya muke tafiya, saboda haka idan ana maganar tarihin Barbushe sai an tattaɓo wasu gurare da suka jajjona aka haɗa ya zama tarihin zai fita 100% irin yadda ake da buƙata. Saboda haka mun yi kashi na farko, mun yi kashi na biyu, wannan mun yi kashi na uku, to wannan za mu tafi wato kashi na huɗu a cikin tarihin Barbushen jihar Kano, inda a wancan lokacin ma suke kiransa da Barbushen Kanawa, magajin Tsumburbura, mai gida bisa Mamabus, wato kan dutsen Dala, inda kuma yake mai musu da martani da cewar ni Barbushe magajin Dala, ku bi ni da kunki da kunso, inda suke mai da martani su ma. Don haka Mun tafi inda muke bayani da cewar wato bayan 'yan shuɗewar wasu daga cikin hakiman Barbushe, an fara samun zalunce-zalunce. Sabida haka da zalunci ya yawa, babu wato kwakwaran shugabanci, sai ya zama wasu mutanen na Kano suna haɗa kansu da wato ƙasar Daura, inda idan aka musu zalunci, aka musu zalunci, sai su takanas su tafi Daura, sai su je su sanar da wato masarautar Daura cewar ana musu zalunci kaza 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 kaza. To a irin wannan zalunce zaluncen ne da ake yi har aka kai ga lokacin wato Bagauda. Wato a wancan lokacin inda Bawo shine yake mulkin wato ƙasar Daura, inda da ya ji ƙararraki sun yawa, sai ya turo yaransa inda ya rarraba su, inda suka zama Hausa bakwai. Mun yi wannan bayanin a baya. Sabida haka inda a nan Kano kuma ya turo ya Kano wanda ake kira da Bagauda. Bagauda da ya zo ya tarar da wasu ɗaiɗaiku daga cikin wato hakiman Barbushe, kuma manya-manyan matsafa a wancan lokacin. Saboda haka su Maguza a wancan lokacin ba su damu da shi ba, suna ganin ba wani abu da zai iya yi. Saboda haka Bagauda, amma akwai wani wanda ake kira da Jankare, shi daman tun da Bagauda ya zo bai yadda da shi ba. Saboda haka kuwa da shi aka fara karin kumallo, inda Bagauda ya sa aka kama shi kuma aka yi mai yankan rago aka yanka shi. To Bagauda ya tattarar da gurare daban-daban na Maguzawa, irin Gazargawa, irin su ɓangaren Jakara, ga su nan dai gurare daban-daban daban-daban, suna da wato manya-manyan maguzawansu da matsafa. Idan aka koma kuma nan ɓangaren Karmami, nan ma duk ga su nan dai. Har nan ɓangaren wato Jigawa, ta nan ɓangaren su ma yana da mutane da yawa, inda ya tattafi gurare daban-daban ya je ya zauna, wani wajen ya je shekara 2 da sauransu dai, inda ya fara shishiga wato jikinsu. Manya-manyan kamar irin su Giji-Giji, wanda su ne kamar shugabanni haka, manya-manyan matsafansu da sauransu a wannan lokacin, du irin su Dabgege da waye, ga su nan dai sunayen nasu daban-daban, wanda su ne manya-manyan matsafa, inda ya shiga cikinsu kuma yake ɗan sassamun wato information a jikinsu da sauransu. Bagauda da inda ya rinka tattara yadda zai ya ci nasarar rage zalunci da yawa a zuwansa wato Kano Bagauda, inda kuma ya shekara akalla 60 yana yin wato mulki a jihar Kano. Saboda haka ba za a manta da mulkin Bagauda ba. Bagauda dai bai ci nasarar wato gama da mutanen Barbushe ba, inda kuma mutuwa ta riski Bagauda a wancan lokacin. Saboda haka tarihin Barbushe yana da yawa, wanda yana da mutane da yawa da ya kakkafa a jihar Kano. Kuma daman jihar Kano tana da wato yawa da kuma yawan ƙauyuka. Yawan ƙauyukanta yana da yawa, wanda ya fi yawan birnin 100% har yau har gobe. Tana da kuma faɗin gurare. Don haka tarihin Barbushe yana da yawa. Za mu shiga gurare daban-daban har za mu ga ya aka aka dawo aka kashe Barbushe da sauransu. Meye dalili? Ya aka yi, ya aka yi? Shin an kashe shi ne bisa jihadi ko kuwa an kashe shi ne bisa raɗin kai irin na sarauta? Kasancewar sarauta ba ta son kishiya, irin wayannan abubuwan dai da sauransu. Wato Bagauda inda ya nasarar zuwa daga Karmami zuwa Ringin, inda ya sami wato babban sa wancan lokacin Mazawada, shine wato Bagauda ya tarar da shi a wancan lokacin. Sannan akwai wato babba a cikin ƙabilun nasu, wato shine Giji-Giji. Wato Makari Buguzu shi kuma shine sarkin wato sarkin giya. Hamburki shine wato mai magani a wancan lokacin. Ɗan Bunturiya shine mai gadi. Asambi A wancan lokacin shine sarkin ruwa. Bagauda da ya zo sai ya sauka a Dinari ya shekara 2, sannan ya koma Bulka ya gina gida a Talautawa, inda ya gina garin Talautawa. Wannan shine irin yadda wato Bagauda ya yi ta faman yadda za a yi ya tsaida zalunci, ya yi iya ƙoƙarinsa. Sabida haka ya yi ƙoƙari sosai, amma dai inda mutuwa ta cin masa, saboda ya kai shekara 60 yana yin mulki a wancan lokacin. Don haka kuma za mu ga nan gaba waye zai ɗora, kasancewar yanzu mun shigo tarihin Bagauda ne, za mu ga ina za mu ɗora. Ku biyo mu a cikin wannan channel namu na Action Hausa TV da Action Hausa Series da Nura Action TV, wanda za ku danna mana subscribe, ku comment, don sabida ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Za mu ga sarakuna ma, in mun koma ɓangaren su za mu ga akwai sarkin da wani matsafi ya damu jama'a. Shi sarkin da ya je aka aika ya fito, ya ƙi ya fito. Da ya hawa ya je wajen inda bukkar take, da ya shiga ciki, ya da ya sati sarkin bai fito ba. Da ya fito kuma ba a ƙara ganin wannan bokan ba, a dafa shi ya cinye mai yayi, ba wanda ya sake batunsa, an gama da lissafinsa. Shin menene duk irin wannan abubuwan? Akwai abubuwa na ban mamaki daban-daban wanda za su zo muku a cikin wannan tashar tamu. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Fatan alkhairi.